Ne kashi na 53. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jikinta ta janye ta fito a mota ta ta ajiye masa kuɗin saman cinyarsa. Ta juya ta fara tafiya. Fitowa ya biyo ta da sassarfa ya kamo hannunta ya rungumo ta. Saka mata kuɗin a cikin rigar ta har yana taɓo albarkatun ƙirjin ta ya ce, "Ke matata ce kuma azumi ne ya zo, don haka ki biya buƙatar ki, ba sai kin takura masu mama ba." Ya faɗi yana sakin ta ya juya ya tafi ya bar ta tsaye. Da kallo ta bishi na turo baki, juyawa ya suka da ido, kunya ta turo masa baki, ta juya cikin sauri ta nufa ciki. Murmushi ya karasa ya shiga mota ya mata ki ya ja ya nufi gate ɗin safari tas. Halar direba akwai gulma, ashe duk yana kallon su. Ya iso wajen baba mai gadi wanda ya zauna akan benci ya gama kulle gate kenan bayan tafiyar sagir. Haladu ya ce, "Baba, kaga masoya ko? Allah mai iko, mijin kanwa ya zama na yaya. Wai kaga inda ya wani kanene ya ta zai bata kuɗi? Cikin riga fa ya saka mata kuɗi. Wallahi daman kamar ita ce yake so. A mota ma na ga sun jima, Allah kaɗai ya san me suka yi." Baba mai gadi ya ce, "Kai, subhanallahi, Haladu ka lalace, ina ruwanka, matarsa ce fa, ni bana son gulma. Ko tsoron Allah baka ji watan Ramadan guda?" Ya faɗi yana juya masa baya. Haladu ya miƙe ya ce, "Au, ai ba gulma bace ba, to na barka lafiya baba." Ya faɗi yana shiga kewayensa. Baba mai gadi ya bi shi da kallo. Amara kuɗin ta ciro daga rigarta tana mamakin dama sagir kwarto ne. Tana shiga ta fara ciccire idanu cikin kunya ta ba mama kuɗin ta gudu sama, dariya suka bi ta da shi. A can Saudiya kan bayan sun kammala lunch suka baje aka fara hira, duk akan dai azumi ne. Kuma mai kolon kin fitowa ma ta saboda tsabar haushin Mubina da take ji. Ɗaki ta kulle tana chat ɗinta, sai Raihana ta kai mata abincin ta can. Ta ci dan ta ce ba za ta fito ba. Tana ci suna bidiyo call da ƙawarta Amisha, ta zuga ta akan me yasa za ta yarda mace mai ɗaura zani a hannun hagu ta azabtar da ita saboda namiji. Nan fa ta zuga ta kar ta bar mata Kamal ɗin, ai yayanta ne. Zaune suke a falon tun bayan gama lunch ɗin su, jira suke, hira suke a cikin nishaɗi. Kawai kira Abu suka sha hira, Kamal sai dariya yake. Mubina duk hirar da ake hankalinta akan Kamal, ta wani maraice abin tausayi, sai sa ta kallon ta yake. Kunya ta hana ta ci ya tashi su je ya kira mata yan gidansu. Miƙewa ta cike da ladabi ta ce da Yumna da kuma kawu Jafar, "Daddy, Umma, sai da safen ku, zan kwanta, kai na ciwo yake, bar na shiga wajen Umaima na kwanta." Ta faɗi tana nufar bedroom ɗin. Kamal ya zaro idanunsa waje, ai bai san lokacin da ya miƙe bai ce, "Mu je ki sha magani, mu je ki sha magani kafin nan." Ya faɗi yana kamo hannunta. Su kawo dariya suka masa. Anwar ya ce, "Iye, ka ji amare, ke ma ya zaki wani kwana a nan? Wa zai bashi abincin sahur?" Yumna ta miƙe tana cewa, "Yauwa Mubina, zuwa amshi kayan sahur ɗinku, na haɗa komai, wannan kular abinci kwana da yini yake baya hucewa." Ta faɗi tana nufar cikin kicin. Mubina ta jaye hannunta da bayan Yumna suka shiga kicin ɗin. Wani babban kwando ne ta zuba musu komai a cikin, da plate biyu da spoons biyar da su drinks, tufa, banana, gorar ruwa biyar. Masha Allah, tamkar wanda za su yi sati suna ci, haka ne ta haɗo musu kayan sahur ɗin. Da ƙyar Mubina ta iya cire kwandon. Yumna tana mata dariya. Ta kwala ma Kamal kira ya iso, ta ce, "Ɗauki kayan nan, ba za ta iya ba." Amsa yana murmushi suka fito. Mubina ta sake musu sai da safe. Anwar yana tsokanar ta yi murmushi ta fice. Kamal na biye da ita bayan yawa su kawo sallama. Sai Mubina ta yi jikin ƙofar har Kamal ya iso ya ajiye kwandon yana buɗe ƙofar. Mubina ta rungume shi ta baya, ta zagaye hannunta saman cikinsa. Ta kwantar da kanta gadon bayansa. Murmushi ya saki ya ce, "Sweetie, sake ni mu shiga ciki ko?" A shagwaɓe ta kira sa. "Habibi na." Jiyo da ita suna fuskantar juna. Ya manne ta saman kirjinsa ya ɗago da kanta ya ce, "Na mai sweetie, habibiyata, ya faɗa min menene?" Ya faɗi yana matso da fuskar shi duk da tata. Yana hura mata iskar bakinsa mai fitar da ƙamshi, yana shafa bayanta. Ƙara shigewa cikin jikinsa ta yi, ta cinno baki gaba ta ƙasa da murya ta ce, "Habibi na, ka bani umfa mu gaisa, wallahi ni kuka zan maka yanzu. Tun ɗazu nake bin kanka amma ka ƙi ka bani, ga sha dare ya fara kuma ina son na ji lafiya mamuna da Ummi da Kausar, ga Basma ma na yi missing ɗinta sosai. Ga yaya Kabir, Anta Amra, duk ko kai haka ake daga an ɗaura aure kuma sai ka raba ni da kowa nawa?" Ta faɗi a sangarci na sakar masa kukan zallar shagwaɓa. Tana ƙara kankame shi. Kamal ya ce, "Ya ilahi, haba sweetie, please, ya haƙuri, wallahi zan baki su ku yi magana, mu je yanzu ki natsu na saka ki bacci mai daɗi." Ya faɗi yana shirin cicciɓar ta sama. Fuzgewa ta daga jikin sa tana kuka, ta cire key ɗin ƙofar ta yi ta shige ta banko ƙofar ta marzaki. Idanu Kamal ya zaro ya kama handle ɗin ƙofar ya ce, "Na tuba habibiya, zo buɗe, wallahi tallahi yanzu zan kira su na baki. Bana so ki je ki tafka mana kwaɓa, shi sanya nake, amma yanzu zan baki. Sorry my sweetie na, zo buɗe ma mijinki ƙofa. Kamal ɗinki, Kamal ɗinki ne fa ɗan gurgu, zo haba mu bin ɗan kurma ɗinki ne fa, zo ki ji sweetie please." Cikin shishshekar kuka ta ce, "Ni ka ƙyale ni, babu wannan, wallahi a waje zaka kwana, ba zan buɗe ba, ƙara harzuƙa ni. Dan me zaka ce cewa habibi na gurgu? Wallahi kar ka sake cewa miji na gurgu." Ta ƙara shi magana cikin kuka. Kamal ya dafe kansa ya ce, "Oh my God, baki sai nake jin zafin kukan ki ba wallahi." Ya faɗi yana dafe da kansa, yana jin zafin kukan ta fiye da komai. Yayi magiya duniya ta buɗe masa ƙofar amma ta ƙi. Dubara ta faɗo masa da sauri ya ce, "Umaima, alhamdulillah, gwara da Allah ya kawo ki, kama mu wannan kwandon mu je can ɗakin ki mu kwana, matata ta rufe min ƙofa."
Ai zaki da mu kwanta gado ɗaya ko? Kamal ya faɗi yana ƙunshi dariyarsa dan ya ji Mubina na tafa da gudu tana cewa, wallahi zan yi barna, ba shege da za ta kwanar min da mijina. Tana faɗa haka ta buɗe ƙofa tana waige waige. Kamal ya sauran kamo mota yana dariya rungume ta ce, yes, sai ni mijin Mubina, iyayen kishi. Wasa fa nake miki, gashi cikin sauƙi ma an buɗe min ƙofa. Ya faɗi yana sungumar ta. Ya shige cikin falo. Abin ma dariya ya ba Mubina, ta tsayar da kuka ta kura masa idanu tana cinno baki. Ta ɗora hannunta sumar kansa ta ja da ƙarfi. A sangarce ta ce, Kamala bibi na, ka sa na ji ciki na ya murɗa, ya zan yarda wata ta kwana min da mijina? Allah ne ya bibi na, kar ka sake min irin wannan wasa. Ai ka san wasa nake maka, ba zan bar ka kwana a waje ba. Ta faɗi tana haɗe fitsin su ta kama ƙasan haɓarsa tana tsotsa still hannunta a cikin sumar kansa tana shafawa. Kamal ya ce, Ash sweetie, zan ƙara fa. Ya faɗi yana ƙoƙarin janye ta. Mubina ta riƙe shi saki kukan sangarta ta ce, wallahi habibi na na iya, sai ka goya ni ba zan sauka ba. Dariya ya fara yana ƙoƙarin ɓamɓare ta. Kiyawa ta tana maƙalƙale shi tana kuka. Bayan sai ya saba ta ya goya ta, aiko ta shiga ɓangaren dariya. Ta tsakalo hannunta wuyarsa tana cewa, habibi na bayan ka daɗi wallahi. Ta faɗi tana kwantar da kanta a gadon bayan sa tana dariya. Kamal wani irin farin ciki tsinci kansa a cikin ganin ya sa sanyin idaniyarsa dariya. Bakin ƙofar falo ya ɗauko kwandon abincin sa ya shigo ya murza ƙofar ki. Saman tebul ya ɗora kwandon ya jide ruwan da juice ɗin ya nufi bedroom ɗinsu. Tana bayansa tana masa surutu, shi ko sai murmushi yake. Yana shiga ya buɗe ɗan ƙaramin fridge ɗin ya jera ruwan da juice ɗin duk tana bayansa. Ya ce, sweetie, sauka mu wanka mu kwanta ko? A shagwaɓe ta ce, habibi na, to kai na toilet ɗin a bayanka. Murmushi ya nufi toilet ɗin tana bayansa, kayan jikinta ya cire mata, shi ma ya cire ya rungumo ta ya kunna musu shuwa. Duk Mubina ta yi ƙirjinsa ruwan na dukan kansu yana sauka a kansu. Bai tsaya wani wasa ba da ita ba saboda dare ya fara, so yake su bacci kafin lokacin sa. Ya gama musu wanka ya naɗo ta a cikin towel suka fito. Bayan ya shafe ta da body lotion ya saka mata kayan bacci ya feshe ta da turare, shi ma ya shirya kama hannunta sai masa kamshi suke. Kwanta da ita ya kashe kwanɗakin ya kwanta saman kirjinsa ya ɗora ta ya janyo musu blanket. Mubina ta narke a kirjinsa sosai ta ɗora hannunta cikin sumar kansa tana murza ta kira sa. Habibi na, ƙara zagaye hannunsa bayan ta yana murza fatar bayan nata ya amsa. Sweetie, ya aka yi ko zaki bani kaɗan na daɗa mu ji daɗin mu? Lalubo nantsa hannunsa ta tsinke shi a shagwaɓe ta ce, wallahi ba zan bayar ba, kai da kake min da zafi babu daɗi ko kaɗan. Ɗazun na kusa amai ma fa. Ta faɗi tana sakar masa kukan sangarta. Kamala ce, oh my God, okay na ji sweetie na, ba za ki bayar ba, yi haƙuri mai baccin mu. Ya faɗi yana kai bakin sa kan kunnenta yana bata kiss. Mubina ta lif jikinsa tana shafa sumar kansa ta ce, Habibi na, please kira min su Umfa kaji. Ta faɗi tana tura hannunta ƙasan wuyansa tana shafawa. Dan zame jikinsa ya nata ya miƙe ya zauna miƙa hannunsa gefen katifa ya ɗauke wayar. Cikin murna ta zauna akan cinyarsa tana dariya. Dialing ɗin number Umfa Kamal ya cikin sa'a ko dukkanin su na falo, yana kiran Kamal ya ɗaga tare da sallama. Cikin girmamawa Kamal ya gaishe da Umfa ya amsa. Mubina rungume tsama kirjinsa ya manna mata wayar a kunnenta yana shafa lallausan gashin kanta ya ce, ya yi magana cikin zumuɗi ta ce, Umfa ina yini, I miss you, ina mamuna? Umfa ya ce, a baby, ya gida ya Saudiya, fatan kina lafiya. Cikin shagwaɓa ta ce, lafiya lau Umfa, sai kewarku, ina Abla da antina da yaya Kabir? Umfa ya ce, ga su duk muna tare. Ya faɗi yana beƙa wa mamu wayar. Mubina ta ce, Mamuna, I miss you, I love you mamuna. Mamu ta ce, me too baby, ya gida da kowa? Mubina ta ƙara shigewa jikin Kamal a sangarce ta ce, mamu ina lafiya, kowa lafiya. Mama an ga wata a nan gida ko? Mama cikin murna jidiyarta lafiya lau daga muryarta ma yasa ta yi yar dariya ta ce, auta ai ko ba mu gani ba ko kun gani, bari an gani ma a ƙauyen Doci. Haka Mubina ta biyan gidansu ɗaya bayan ɗaya suka sha hira har da Laure mai aiki ta ce a kirawo. Suka gaisa idan tana hira Kamal ya taɓa mata wani guri sai ta ƙyalƙyale da dariya tana cewa, wayyo habibi na. Haka suka gama hira iyayenta da ƴan uwanta cikin farin ciki dan sun gano ba ƙaramin kula take samu wajen Kamal ba. Haka ta saka masa namba Ummi ya kira ta suka sha hira tana zuba Ummi shagwaɓa. Ta kuma saka masa nambar Basma ya kira ta suka sha hira da Mubina har da kukan missing ɗin juna da suka. Daga ƙarshe ya kira Kautsar suka sha hira, Kautsar har da kuka. Shiru kake ji cikin ɗakin sai ƙaran gudun AC. Sun manne waje ɗaya abin su. Kamal sai yawo yake da hannunsa a jikinta yana shafar ta a hankali. Cikin kasala da fitar hayyaci ta saki wani irin nishi mai ƙarfi ta riƙe hannun Kamal a shagwaɓe ta ce, Habibi na, ka bari bacci zan yi, kar mu makara. Hannu ya zura cikin rigar ta yana murza nipples ɗinta. Gangame shi tana sauke ajiyar zuciya a hankali cikin raɗa ya ce, ya yi baccin ki, ni ban shirya ba. Ya faɗi yana haɗe bakin su yana bata lafiyayyen kissing. Dole Mubina ta bar shi ta luwuwita ta yana tsotsar tana jin sa, amma ta sakar masa jiki har ta yi barci. Wanda suka tashi sauro Kamal ya ciyar da ita sosai tana manne a jikinsa, shi ma ya ci. Haka suka ci suka sha, bai bari sun koma bacci ba sai bayan da suka sallah asubahi. Yanzu kwanciyar ba su haɗe jiki ba, Kamal ya ƙi ya sanin yadda yake mugun jin feelings akan sweetinsa. Mubina dariya ma ya bata shi ya sanya ta share shi ta kwanciyar ta gefe sai bacci. To sai mu ce Allah Ubangiji ya amshi ibada. Wannan kenan.
To kwanan su Kamal 7 a Madina, hakan ya daidai da azumi 7, saboda yini Kamal ya kai Mubina ta yi ziyara kabarin ma'aiki, ya kai ta masallacin Madina. Ba laifi ya yi yawo da ita sosai a cikin garin Madina tare da su kawo suke fita. Har yanzu dai Mubina ta ƙi da Kamal ya kusance ta, ta ce sai bayan sallah da zarar ya fara romance nata za ta kafa masa kuka, wai dan ya gusar mata da hankali ne. Sai ya bar ta dama ba lokacin ya mai da hankalinsa ga bautar Ubangiji, dan ita ya saka a gaba, baya bacci tun da watan Ramadan din ya kama. Sai ya sallah asuba. Umaima kuwa dan ta ba Mubina haushi sai ta ta abubuwa wa Kamal, amma Mubina ta mai da ita shara dan ta gama da ita, tunda ta san mijinta baya son ta. Wani iko Allah, ciwon ta sam ya kasa tashi da ranar har na ƙarya ma ta yi.
Kawu ne ya ga wani nota ya ci mata mutunci, ci babu ruwansa tunda har ciwon ƙarya take, shi ne jikinta ya sanyi, amma ita har yanzu bata cire rai da samun Kamal ba. Sun gama duk shirin su za su ɗaga maka yau domin Anwar ne zai kai su. To a ɓangaren su Iyama da Liza ma an warke, sai dai rayuwa babu daɗi, abin tausayi, sun yi nadama sosai ba ta wasa ba. Tunda watan Ramadan ya kama ibada suke tare da neman gafarar Ubangiji. Mun kare da Tukur kuwa ba sauƙi, yana cikin halin fatara, ga mun kai ba lafiya, asibiti sun sallame sa, ga ba gida, dole kangonsa mai ɗaki ɗaya suka tare, babu wuta babu ruwa. Tukur ya ce su da gidansa, haka suka dawo ana jinyar Munkaila da maganin gargajiya. Misalin ƙarfe 10 na safe zaune take cikin shirin tafiya a baya ta mai masifar kyawu, waya suke da mama da Umfa da ita ce ta tashe su a bacci. Kamal ya fito cikin shirin tafiya yana janye da trolley, ya fito ya sake dawowa ya janyo wata trolley ɗin jibgegiya. Ya fita ya dawo ya shiga bedroom ya ɗauko mata jakar ta, ya iso ya zauna dab da ita. Ya kura mata idanu sai zuba surutu take, tana tsinke kiran ta kalle shi tana turo baki ta ce, Allah ni bana son kallo. Murmushi ya sakar mata ya shafi sajen fuskar sa ya ce, an kalle ki din baki na kallon naki ai ko marwaciya, ki jika ki sha. Baki ta bara za ta saka masa kuka tana langabar da kai matso dab da ita, amma bai taba ta ba ya ce, sorry sweetie, riƙe abinki bana so ni ma. Oya sani kaf mu tafi. Baki ta kuma turowa ta matsa daga kusan sa tace, na ki saka min. Dan guntun smile ya saki ya matso ya saka mata da kaf din, ya kama hannunta ta miƙe ya bata jakar ta ya ce, oya. Kallon sai da murmushi ta ce, habibi na kai kyau sosai wallahi. Hannunta ya kama suka fito. Anwar ya gama saka kayan a mota, cikin falon suka shiga da sallama. Kawu Jafar ya amsa yana miƙewa ce, "Yata sai kwanan maka ko?" Kanta Mubina ta sadda ta ce, "Kawu ina kwana? Ummi ina kwana?" A tare suka amsa mata. Yumna ta ce, "To ku yi ta haƙuri da junanku, Allah muku albarka." Suka amsa da amin. Kawu ma faɗa ya musu sosai da nasiha. Umaima kowa bacci take bata san wainar da ake toyawa ba. Mubina ta ce, "Ummi ina Umaima ne mai sallama?" Yumna ta ce, "Ai bacci suke da Raihana, sai sun tashi suka kunta." Mubina ta ce, "Na so zuwa wajen Nafisa, akwai ta a kirki." Dariya suka yi baki ɗayan su. Kawu ya ce, "Kafin koma Nijar ai za ku dawo insha Allah, Anwar zai kai ki." Haka suka rako ta har gun mota. Suna ta musu addu'ar sauka lafiya. Anwar ya ja mota ya fice daga ƙofar gidan. Mubina tana sa ɗan baya ta kwance ta, kamar na gefen Anwar suna hira. Haka suka ɗauki hanyar Makka. To a can Nijar kuwa Sagar da Amra ba laifi ta ɗan sake masa, suna hira ta waya, amma tun ranar da ya tsotse mata baki bata kuma yadda ba ta tsaya dab da shi ba, dan kunyar sama take ji. Basma an kawo kuɗin auren ta ita da Kabir, an sanya rana wata 2 masu zuwa tare da nasa Amra za a yi bikin su. Basma ce ta fito cikin shirin da ta ce da Luba, "Mami zan je na dawo, kin ga lokacin shan ruwa ya kusa." Luba ta ce, "O zamani, ki bari da an sha ruwa sai ki tafi mana ki kai musu." Basma da turo baki ta ce, "A'a yanzu zan na zo, Sakina ta so mu je, Sakina ta so mu je ki raka ni." Cikin murna Sakina ta amshi kular ta hannun Basma suka fice a falon. Suna fita dab da bakin titi su Basma za su tsallaka wani mai nafi ya kusa banke. Dagowa ya ba su haƙuri. Harun Niga ya waro idanunsa ya ce, "Ƙawar shaidaniya aljanar ƙarya, wai tana ina ne?" Basma ta ce, "Ba a sani ba." Ta ja hannun Sakina suka wuce. Baki ya caɓe ya ce, "A cikin Ramadan ɗin ma?" Da sallama Basma suka shigo falon. Ma muna zirganiya tsakanin kicin da falo ana shirya kayan shan ruwa. Ta amsa tana ce, "A Basma ku zauna mana." Tsugunna ta tana gaishe su. Mun bai amsa yana murmushi ya ce, "Dota sani ya ibada." Basma nan ƙasa ta zauna cike da kunya. Ta amsa, "Alhamdulillah." Sakina ta je kula saman tebur. Abla ta ce, "Basma me muka samu ne?" Murmushi mama ta ce, "Abla kishi yake tambaya ita da ta kasa ki." Kabar ne ya shigo yana dariya ce, "Kai mamu in jiwa akwai ta biyun Abla ne?" Ya faɗi yana zama. Basma ta sadda kanta. Umfa ya ce, "Sai ba baby fa an isa maka lafiya, ɗazun mijin ya kira ni ya bani muka gaisa." Sai bangala dariya take, "Kina ga fa yarinyar nan ba ta tunanin gida." Ya faɗi yana murmushi na farin ciki. Hakika Kamal ya nuna musu shi ɗin ɗan halak ne. Abla ta ce, "Ai lamarin Mubina na cire hannuna, wallahi ban taɓa zaton za ta iya ce min fuska ta kunyata ni ba haka ba." Mama dariya take daga kicin ɗin. Amar da ke sakowa ta ce, "Ikon Allah, dariya da yarinya da mijinta ba za ta yi nishaɗi ba, ta ki ba za ta kula ki ɗin ba." Ta faɗa tana zama kusan Umfa. Abla ta ce, "Abdul, kana fa ganin yarinyar na abin da take min ko?" Umfa ya ce, "Amra ki ta bayan Abla." Amra ta dariya. Basma ta ce, "Anti ina yini?" Amra ta amsa, "Lafiya Basma, ya ibada?" Kabir ya miƙe yana cewa, "Wai anti ne yayin ta fa."
Basma dai bata ce komai ba. Amra ta ce, "Wani haɗaɗɗiyar kula fa." Ta faɗi tana buɗewa. Wani matsanancin ƙamshi ne da ke hancin Amra ga dambun naman kaji ne wanda ya ji haɗi na musamman. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.